Jama'a, abin da yake faruwa shine musulmanmu suna fuskantar ƙalubale a ƙasan Igbo. Suna fuskantar ƙalubale, suna fuskantar tashin hankali. Yanzu ana threatening ɗin rayuwansu, ana so a ga bayansu. Wani mutum ya sake message mai zafi, yana cewa duk wani musulmi a cikin yankin Igbo, duk wani musulmi da yake rayuwa a cikin yankin Igbo, to ya kuka da kanshi. Ma'ana, duk wani musulmi kuma Igbo, wai bai kamata a ce Inyamuri ko Igbo ya karɓi musulunci ba. Haka duk wani Igbo da ya musulunta, to yana ƙarƙashin rayuwa ne a bakin rayuwarsa. Ma'ana, za su kashe shi, kuma sun ba da saƙonni. Kuma wannan saƙonnin ba ma ɗaukan shi da sauƙi. Shi ne muke faɗa cewa kowane mutum yana da iko ya practicing ɗin religion ɗinsa, ya addininsa, to da dokar ƙasa ta ba da dama. Akwai Igbo da dama da suke zuwa Kiristoci ne a yankunan mu na arewa, a coci suna ginawa, ba wanda ya taɓa hana su. Menene zai sa kuma mutum a cikin Igbo ya musulunta, wai a ce kuma za a yaƙe shi, wai dole sai ya bar addinin musulunci ko kuma su kashe shi? Shine abin da wannan baiwa Allah take tura zuwa ga al'ummar musulmi. Kuma muna buƙatar gwamnati ta yi abin da ya dace wajen tabbatar da ta yi musu adalci don binciken wa al'amuran musulmin da suke yankin Igbo. Akwai wani mutum da ya zo, muna ɗan waya da shi sometimes, har ma mun taɓa nema mai taimako, wanda ya rubuta fassarar Kur'ani na farko a tarihin Najeriya da yaren Igbo, wanda aka buga copies da yawa aka rarraba. Ku za ku ga BBC Hausa ta yi hira da shi. Sunansa ne na manta, sometimes mukan yi waya da shi. Yana gaya mana irin ƙalubalen da yake fuskanta a yankin Igbo. Wannan baiwan Allah a TikTok nata ta yi wannan jawabi, kuma tana buƙatan gwamnati ta ɗau mataki ta taimake su, ta kawo musu mafita. Duk wanda yake da wani iko a hukumance, dan Allah ya bibi wannan al'amari, kuma a sa ido sosai domin a bar mutanen nan su yi addinin su. Ko kuke tuhumar musulunci da cewa addini ne da yake tilasta mutane sai sun yi shi, yau ga tilastin a cikin ku. Ko kuke cewa addinin musulunci addinin kisa ne, yau ga kisan kuna threatening ɗin musulmi da su. So abin da nake so shine mu ƙoƙari mu zauna lafiya, mu ji da bala'in da ke damun mu. Kowanne ya proving ɗin addininsa da hujja, ba da ƙarfi ba. Duk wanda kai amfani da ƙarfi a kansa, to ba zai taɓa fahimtan ka ba. But amma yi amfani da hikima da hujja. Ka ce addinin ka ne gaskiya, kawo dalilai, kowa ya gani, kowa yana da hankali. Mu muna da dalilan da ya tabbatar da addinin mu addinin gaskiya ne, kuma shi zai samar da rayuwa na har abada. To amma ta wani hanya za a ce an waye gari za a zo a ce musulmi Ibo ya musulunta, amma ana rayuwar shi yana fuskanta? Akwai dubbunai, akwai mutane da dama cikin kabilar Ibo da suke so su musulunta, amma suna tsoron kyaran ƴan uwansu. Duk wanda ka ga ya musulunta, ba ƙaramin shahada ya ba ko ba kofi samu ba. To akwai buƙata al'ummar musulmi mu ji cewa ƴan uwanmu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya damuwa, bai damu da al'umman halin da al'ummar musulmi suka shiga ciki ba, annabi ya ce bana tare da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumuni da mumuni ko musulmi da musulmi kaman bango ne ko kuma kaman gangan jiki ne. Duk wani ɓangare na jiki ya samu matsala, zaka ga sauran ɓangaren suna jin zafin abin da ɓangaren jikinsu ya samu na matsala. Kafanka ne zaka yi rauni, amma idonka ya zubar da hawaye, domin yana zubar da hawaye ne saboda zafin da kafan ke. To mu ji cewa duk abin da ya samu musulmai ƴan uwanmu a kowane ina suke, mu ji cewa mu ya sama, mu kuma yi iya ƙoƙarin da za mu yi, duk wani hali, duk wani taimako da za mu iya yi, mu kawo musu ɗauki a yankunansu. To haka wannan shine hal abin da take ciki, halin da take ciki shine halin da al'umma Igbo suke ciki. A mafi yawancin mutanen da suke zuwa su musulunta, in dai daga gidan Kiristoci suke masu sauri, gumba wai gwarawa ba ne, wallahi suna fuskantar matsaloli. Nan Abuja mun yi fama da su. Akwai yarinyar da dole yanzu ban ma san inda take ba, saboda me? Ƴan uwanta sun ce za su kashe ta. Akwai mutane da dama da suke so su musulunta, amma suna tsoron kisa da kyara daga ƴan uwansu. Mu fa idan mutum ya bar musulunci, ko da kuke ji ana cewa hukuncin kisa ne addinin mu, ba fa a kashe mutum kai tsaye, sai an je an zauna da hujjoji, an ganar da shi, an fahimtar da shi. A shari'a musulunci nake magana fa.
A shari'ar musulunci. Amma yanzu zaka shigo musulunci, ba wanda zai ce ka shigo dole. Amma in ka shigo baka da right ɗin da zaka zo ka ce zaka yi mana wasa da addini, doka za ta hau kanka. Amma idan kafin ka shigo kana da right kai abin da kake so, ba wanda zai ce dole sai ka shiga. But amma za a ma wa'azi, za a fahimtar da kai. Wanda ya ce zai fita, za a fahimtar da shi. A kwanan nan akwai wani da ya je wajen mamman mamman ya ce ya zama Kirista. Yanzu dole ya dawo musulunci saboda an samu wasu mishi wa'azi. Kaga hikimar da yasa kenan ake cewa ba a kashe wanda ya ce ya yarda sai an mai wa'azi, domin tabbas mutumin da ya fahimci musulunci ba zai yarda ba, sai dai wani dalili na duniya da zai sa ya yarda. Amma ba wai dan bai fahimci addini ba, wai dan yana ganin addinin musulunci ba addinin gaskiya bane. Wannan shine saƙon mu, kuma muna so da Allah hukuma ta duba al'amarin wa'innan bayan Allah. Muna da musulmai a cikin hukumomi, ku sa ido. Mun san cewa babu kabila da suka tsani musulunci a Najeriya irin kabilar Igbo. Wannan ita ce abin da muke faɗawa kullum, zama lafiya. Kuma duk magana da muke akan kowane irin addini muna yin shi ne da ƙarfin hujja, ba da zagi ko cin mutunci ko kuma amfani da ƙarfin makami ba. Magana ce ta dalili, wa'azi muke yi. Kai ma kai naka wa'azin mana. Kana iya fahimtar da wanda zai bar Christianity ya zama musulunci cewa Christianity addinin gaskiya ne? Prove it. Wannan shine saƙonmu. Ubangiji subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu, ya kare ƴan uwan musulmi a duk inda suke. Za ku iya ganin jawabin nata insha Allah ta'ala kamar yadda yake a wannan insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Please, guys, listen. Oh my God. My body is shaking. My body is shaking. Please, you guys should listen. If you are a Muslim, pause. Listen to this. Listen. Though it's Igbo, the man spoke Igbo, but I'm going to try my best to translate it to the level I can. You understand? Because it's a very long voice note. I just got this voice. Someone forwarded this voice note to me right now on WhatsApp. So someone forwarded it to me now on WhatsApp, just now on WhatsApp. So I'm trying to listen to, I listened to the voice note, and guys, this thing has finally gotten out of hand. I bet you these guys are, they're up to something disastrous. Listen, please. It's a long one, but I'll cut it short and I'll translate it. I don't know how to use this auto, is it auto translate? I don't know. I don't know how to use it, so I'll be the one to translate it for you guys.
I'm not surprised.
Oh, sorry. Where is okay?
Ah, ndị be anyị, ekenekwa m unu. Ka Maazị Kanayo na-ekwu. Biko, nke anụnwa ka m gbapụ ya obere ọsọ.
Listen, please.
Ozi akwụkwọ ozi dị mkpa ahụ. Biko, onye ọbụla nụrụ ozi m anụnwa, ọ Maazị Kanayo na-ekwu, ọnwa ka ọ na-agba n'obi ọgba n'ọnụ. Onye ọbụla nụrụ ozi m anụnwa wee mara ụlọ nwe onye Igbo ọbụla ịma na na-amụ ihe Islamic ala alakụba gwa onye Igbo ọbụla ịma nọ na ekpezi lu Muslim n'ozi ọ na-akpọ isi ala n'ala Igbo, especially ndị Enugu a, ndị a si n'Enugwu, ọ ndị anyị na-aya from Enugu na Imo Steeti na ndị Ebonyi, ọ ndị anyị ọ ndị akwụkwa ndị anyị aya no. Nekwanụ ka Naijiria si debe anyị isi ndị Igbo. Nekwanụ ka Naijiria si debe anyị isi. Ọya anyị na-aya na Naijiria today bụ ihe gbasara religion, especially this Muslim issue. For years nji wee mara ife ogbugbu a na-egbu ndị Igbo n'ihe gbasara alakụba Christianity a, ọ dụgo too much. Ọ na ndị Igbo amara ya kịta, ha nwere kịta mara ya. Biko, message ya wụọ ga gbasa ya n'ala Igbo niile. Anyị ebido kwugbuwenụ ya, kwugbuwe onye Igbo ọgwụ na anyị ma na onye ụka ka ọ wee Christian man ka ọ bụ, mechaa chegharịa sị na ya echegharịgwo n'alakụba ka ọ ya abụ, nụzịa nwunye ya, chejie nwunye ya, nwunye ya bụrụ Muslim, mụtazi ụmụ na ụmụ ya niile otinye ha Muslim, na-ekpokọnyozi ndị be anyị, na-alụzịa ndị Fulani ego, na-eke ndị be anyị aja niile na-agwọkọrọ n'ala. O nwere nke nkara itinye voice message ya ebe ọ na-akụziri ha ihe alakụ ala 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 alahụ lahụ alakụba ahụ, ihe ominu n'Igbo, ma ọ bụzikwa ihe ominu, ma ọ bụrụ ihe ominu nna. That religion is very dangerous. Isi ọzọ ka isi na Katọlik baa Anglican, isi ọzọ ka isi na Anglican baa na Katọlik, isi ezido ka isi na Anglican baa na Sabat, isi ezido ka isi na ya wee baa na Spiritual church niile nwere n'ala Igbo bụ Christian. Onwezi nke kweghị n'ọzi. Ndị Hausa bizie gị ego, unu a na-eke ndị be anyị obere ego, obere ego na Islamize to ịbụ Muslim. And ndị niile anụnwa, especially n'Enugu Steeti, ọha na-akpọghọtasịzi Fulani, na-edebere ndị Fulani egbe, maka ha nchara na awụrụgozi the same religion ahụ. Ọha nwe na-anabatazi Fulani. Onye chụpụrụ nkịta, onye kpọrọ nkịta n'obi ejebe afịa, walee nkịta n'obi, natabagolo ewu, ife ntụkwu nka nọkwa n'obi o. Onye kpọrọ ewu dobie si na ya chọzi ihe ntụkwu na bie, natawagolo nkịta, ihe ntụkwu nka nọkwanụ na bie. Ihe gbasara Muslim na agwa ọkụkọ n'ala Igbo, ma Biafra abịa, ma Biafra abịarọ, anyị edeclare akwanụ war against these people. Nkugbu ka anyị akụgbu ha o. Ihe dị ka ụdị ndị ana m ekwu ka o si wee dụ m, ndị nna ndị a mụsịrị ụmụ nụta nwaanyị n'Enugwu ada enyegbudo ụmụ ha nri, ee, maka ego Fulani na-enyezi ha. A wee were wee hapụzia Christian nwanne ha nọkwaziri ya, wee sịkwazịa na ala alakụba ahụ. Nna, nke akwụkwa problem anyị ekwe ka anyị ya n'ala Igbo. Anyị ekwekwana ka anyị ya nụ problem ahụ. Ihe awụkwa nnekwu ọkwa nnekwu problem ka ọ bụ. Ihe awụkwa serious problem ka ọ bụ. Ekwesịghị enwute onye Igbo ọbụla sikwazi na Muslim ka ọ na-ebe akpụrụ ya baa n'ime ọfịa, si egbukwana ya egbuo ọjọsọ agụghị a na-ekpogbu ihe ebe ahụ, because ndị a na-emerụ na anyị ọgwọ ndị a. Ihe a preaching ha mbụ na egbuo Christian, igbuo Christian etu.
Okay, this voice note is very long, but I'm happy I was able to capture the part that drew my attention. Okay, now for those that did not understand what he said, I'm shaking. Okay, he said that they are declaring a war against. First of all, he introduced himself. He said his name is Mazi Kanayo. And he said that he is calling out all the Igbo people to declare a war against any Igbo Muslim, any Igbo person that is practicing Islam. Okay, he said that if you come to East, is majorly the Imo, Enugu, and the Ebonyi State that are practicing Islam. That they collected money from Fulani bandits, from Fulani people to practice Islam. And okay, he said anywhere they get an Igbo Muslim, this was his last statement before I paused this voice note. He said anywhere they get an Igbo Muslim, they should capture the person, take the person to the bush. They shouldn't kill the person, like shooting the person, or that the best way they are going to kill the person is to dig a grave and bury the person alive. Hasbunallah wa ni'mal wakil. This is what this man said. It is no more, it's no more funny, guys. It is no more funny. If you are listening to this voice, to this video, I need you to forward this video to whether police, DSS, army, the Islam, the Muslim people in East did nothing wrong. We have committed no crime. We have done absolutely nothing to impose any threat on anybody in the East. Islam has existed for over 100 years in Igbo land. We didn't become a Muslim yesterday. Our forefathers were Muslims. We didn't revert yesterday. And nobody gave us a dime. Nobody paid anybody to be a Muslim. If you are watching this video and you are an Igbo Muslim that was paid to be a Muslim, please, I need you to identify yourself. Hello? Identify yourself. This is no more funny. Our lives are at risk. Our lives. Remember, these guys burnt up to 3 masjids in East 3 to 4 years ago. And nobody said anything about it. Nothing, absolutely nothing was done. They went scot-free. They went out like they escaped. Nobody called them out. They weren't arrested or captured. Now their plan is to be burying Igbo Muslims alive. Where is our humanity? These are people that have done nothing wrong. Nna ka ihe anyị mee, Maazị Kanayo, nna ajụ gị ka ihe Igbo Muslim mee gị. Since ị na-anụ na enwere Igbo Muslim n'ala Igbo, can you tell me one single thing they have done? Ịgwa gị, okay, truly these guys are after our lives. Ka ihe anyị mee unu.
No, what is our offense? I want to know. Ka ihe ọjọọ anyị mee that you are telling your people to capture Igbo Muslims alive and capture them and bury them alive? You are worse than Satan. You are worse than Satan himself. You are worse than Lucifer. You are evil. Our lives are in the hands of our Creator. Our lives is not in your hands, Mazi Kanayo. Our lives are not in your hands. Get that in your thick skull. Our lives are not in your hands. And if this is your agenda, I bet you you will not succeed. Anyị jiri unu ọfọ. Ọkwa iwe onye Igbo ịma ya ewe ọfọ. Anyị jiri unu ọfọ, nweghị ya ime unu. O nwere ya ime unu. Unu bịa n'Enugu Steeti gbaa mosque ite ọkụ, gaa n'Imo Steeti gbaa ofe ọkụ, onweghị ya anyị kwu. Onweghị ya ime. We did not even react. Media did not even carry the news. Oh, kita plan unu is to make sure you put an end to Islam in East. It's not possible. Imamenwuye, Mazi Kanayo, you see your evil agenda. You will start it from your family, your wives, your children, your household. That is where you start it from. Nigerian security agencies should come to our help. Our lives are at risk. Our lives are at risk. Please, please.